Mu matsayinmu na shugabannin ƙananan hukumomi da muka tsinci kanmu cikin wannan abun, ba mu muka yi sasa ba, mu muka shiga gaba ba. Al'ummar mu suka shiga gaba suka ce a zo ku zo mu daidaita mu hau teburin sasanci. Kuma duk duniya inda ake yaƙi ana hawa ana shiga teburin sasanci. Duk duniya. Wannan abu mutanen mu na so kuma muna cikin shi dumu-dumu. Da mutanen suka ce sasanci mun je mu yi, kuma da yake alheri ne ko mutane sun ga alherin. Idan da gwamnati ba ta so da an ce ba a yadda ba, amma saboda mu ƙaramar hukumar Jibiya mun yi, Batsari ta yi, Kurfi ta yi, Safana ta yi, Ɗan Musa ta yi, Musawa ta yi. To kaga idan aka ta yi kowa zai yi. Akwai ƙungiya ta kwamitin tsaro, babban kwamiti wanda Malam Ibrahim Sabu'u ke jagoranta, wanda sai kuma akwai limamai Izala da ɗariƙa wanda suka haɗu suka ga cewa to mu ƙaramar hukumar Jibiya idan muka yi wasa ƙaramar hukuma za ta zama kwakwai, ya zama cewa ba komai, saboda Allah ya albarkace mu muna da international border wadda ta yi iyaka da Niger, kuma muna da iyaka da ƙasar Zamfara wadda idan za ka je Sokoto, Kebbi ba sai ka zagayo ta Katsina ba, ta nan za ka wuce, wadda kuma babbar hanya ce. To bari mu tashi tsaye mu ga cewa mun ceci garinmu. Wanda mu mai girma gwamnati mu a gwamnatance idan suka maido makamansu za mu anshe su, za mu yi musu da abin da suke so. Cikin ikon Allah da yake abu ne aka yi don Allah, aka je aka zauna da mutanen nan suka ce suna da matsalolinsu ma kaɗan ne. Complaint ɗinsu shine ana hana su burtali. Mutumin daji kowa sun daji gani yake gadon su ne. Yanda ka san su ƙasar ce, gadon su ne. Kuma an zo mutum sai ya zo daga gari ya je a ɗiba mai ƙaton wuri ya yi gidan gona ya yi blocking ɗinsu inda za su kai dabbobinsu. Daga nan ake ɗan samun matsala da su. Suka yi magana cewa akwai issue na yaransu muka ba su yin karatu, mu kuma birni muna karatu. Sannan kuma mu muna zuwa asibiti, su ba su zuwa asibiti. Sannan kuma gwamnati tana ba da abubuwa na more rayuwa ana rarraba su ba a ba su. Ba cewa abin da mai girma gwamna ya ce shi ba zai je daji neman 'yan ta'adda su zo mai sasanci ba. Cewa ya duk wani ɗan ta'addan da ya shigo ya ce ina son in na tuba, na aje makamina, ina son mai sasanci, ya ce zai anshi shanu biyu, kuma ya ce kuma zai mashi abin da yake so. Wannan shine abin da mai girma gwamna ya ce yake so, kuma bisa wannan tsarin muke. Idan ka ɗauki cewa mu ma al'umma su suka nemi mu zo mu zauna da su a sasanci kuma muka tafi, saboda muna ɗaya daga cikin manyan ɗan abin da ya kawo mu na bin turba ta mai girma gwamna. Da mai girma da mutanen suka ce sasanci mun je mu yi, kuma da yake alheri ne ko mutane sun ga alherin. Yanzu ka je barikin sojoji ka gani, ɗaya daga cikin amfanin shi za a ga motoci suna tafiya suna dawowa. Sannan kuma ɗaya na biyu amfanin shi, tun da na zo ni ƙaramar hukumar Jibiya tun daga April zuwa yau ba wanda aka tare hanya ko aka je wani gari ko aka ce an yi kidnapping ko an yi wani abu. Har zuwa yanzu da nake ma